Ga labaran rana daga Asra 24 TV, gaskiyar zance. Gwamnan jihar Benue, Hyacinth Alia, ya karyata rahotannin da ke yawo a duniya cewa ana aikata kisan kiyashi na addini a jihar. A cikin jawabi mai zafi, gwamnan ya ce duk da cewa Benue na fama da tsananin matsalar tsaro, harin 'yan bindiga, fasinja da rikice-rikicen ƙauyuka. Ya kuma yi kira ga 'yan Najeriya da ƙungiyoyin waje su guji yaɗa bayanan da za su iya tayar da hankali ko kuma ƙara rura wutar a rikicin jihar. A wani gefe guda kuma, ƙungiyar likitoci NARD ta yi watsi da ikirarin ma'aikatan ƙwadago cewa gwamnatin tarayya ta kusan cika buƙatunsu. A cewar NARD, babu ko guda daga cikin manyan buƙatunsu da aka warware. Ba batun albashi, ba batun allowances, ba batun ƙarancin ma'aikata, kuma ba batun tsaro ga likitoci. Ƙungiyar ta gargaɗi gwamnati cewa jinkiri na iya jefa fannin kiwon lafiya cikin wani sabon mummunan rikici wanda zai shafi 'yan ƙasa kai tsaye. Waɗannan su ne takaitattun labaran da kuka samu daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni Rahama Kabir Ibrahim.